Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sakuwa caccakar baki ya barke tsakanin magoya bayan Atiku Abubakar da Peter Obi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A Najeriya, caccakar baki ce ta kaure tsakanin ɓangaren tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da kuma ɓangaren tsohon dan takarar shugaban kasa Peter Obi kan batun shiya da dan takarar shugaban kasa zai fito a jam'iyyun adawan ƙasar. Baya-bayan nan ne dai jam'iyyar hamayya ta NDC ta yanke shawarar sayar da ɗan takararta na shugaban kasa daga shiyar kudancin Najeriya a zaɓen 2027, abin da ɓangaren Atiku ya yi zargin cewa dabara ce kawai ta nasarar Bola Ahmed Tinubu a na APC mai mulki. Batun tasirin siyasar karɓa-karɓa a Najeriya ba sabon abu ba ne, kuma duk lokacin da zaɓe ya karato sai an samu cece-kuce tsakanin 'yan siyasar, kamar musamman shiya da ɗan takarar shugaban kasa zai fito. Kuma jigajigan adawa ne da suka kasa dankulewa waje ɗaya a yanzu ke musayar yawo bayan sabuwar jam'iyyar Peter Obi ta NDC ta yanke shawarar fito da ɗan takarar shugaban kasa a zaɓen 2027 a shiyar kudu. Sai dai wannan mataki ga dukan alamu bai yi wa ɓangaren tsohon mataimakin shugaban Najeriya daɗi ba, inda ya ce ya sabawa manufar 'yan adawa ta ƙoƙarin kawar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abdulrashid Shehu Sharaɗa, ɗaya daga cikin masu magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar, ya shaidawa BBC cewa tsarin karɓa-karɓa ya fi tasiri ne a jam'iyya mai mulki. Batun karɓa-karɓa ba za a iya yin shi a cikin jam'iyya ba, sai dai idan gwamnati ne a hannunka, a ce wannan shiya ta yi sai wata shiya ta yi, in ji shi. Kuma babu inda ya zama cewa tasiri da jam'iyyar APC ke da kuma babu inda ya zama cewa tasirin da jam'iyyar APC take bi na shiya-shiya, misali a ce wasu jam'iyyu shi ma wannan tasirin za su bi, in ji shi. Ya kara da cewa ya kamata a ba jam'iyyun damar amfani da tasiri da za su karɓi mulki. Ya yi ikirarin cewa wasu suna haɗa baki da gwamnati. Shi kuwa a ɓangaren Peter Obi ya ce ƙarfin magoya bayansa ya kai ga matakin da jam'iyyar NDC ta ɗauka, kuma matakin na kan bisa tsari neman haɗin kai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.